Nan ba. Da yake 'ya'yanmu masu jin magana ne, matasa ga ƙarfi, ga ƙwarewa, ga lafiya, ga ɗa'a. Sun tsaya ko ba su tsaya ba? Tsayuwar ta mana amfani ko ba ta yi ba? To ya ko matasa, ku yi haƙuri, insha Allahu da mu da ku mu je mu karanta Alƙur'ani mai addu'a, da ikon Allah za a buɗe ku, da ikon Allah. Yawa ni dai na baiwa kwamishinan sufuri shawara, ku ne idanmu a gidan gwamnati. In kun je ku ce duk dokar da za a yi kata taɓa tuwo, kata taɓa miya, kata taɓa ruwa. Jama'a, ko za a iya ba mutane haƙuri a ce to ku haƙura da tuwo da miya da fura da rogo da ƙuli-ƙuli da zogale? Za a iya haƙuri? To mai girma gwamna, muna yaba maka, sunanka bai ɓaci babban da kai a masu neman tashin hankali. Gwamna Lalong mai fitina ne ko mai son zaman lafiya? Shugaban ƙasa Buhari mai fitina ne ko mai son zaman lafiya ne? To Allah ya taimake su. To mu ma ga namu roƙon matasan nan, mun ce musu kar su yi wani abin da ba daidai ba, sun yadda. To a duba kwamishinan sufuri, sakataren gwamnati, kwamishinoni, mu muka zaɓe ku. A ce a sakataren gwamnatin ma zaɓe ne. Na ce a wanda muka zaɓen ne ya naɗa shi, yana da dangantaka da zaɓe ko babu? To ku je ku yi mitin, mun haɗa ku da Allah. Matasan nan Allah ya yarda ba za su yi abin da ba kyau ba, da ikon Allah. A buɗe mana yara su nemi abinci. Mu namu ba ɓarayi ba ne, mu namu ba masu kashe matafiya ba ne. Masu kashe matafiyan ma asali ba na garin ba ne, watakila tsohon mugun gwamna ne, kuɗin da ya ƙi aiki da shi ya ɓoye, saura bai fi kwana 5 ya bar gwamnati ba ya ƙasar goma sata. To shi ne wai ya kasa yin aiki kuma ya je yana bayarwa a tada fitina. Kai gajere ka tuba. Yawwa, ko ya ci gaba da barnaccan. Kuma barin gaya muku, inda za ku saurari wani zama da muka yi jiya, na ce ni dai bana tuhumar sarakuna, miyagun 'yan siyasa ne. Na kira sunan Bangon Jos, shine shugaban majalisar sarakuna, na ce ni dai a yanzu iya labaran da na ji ba bakinsa wajen tada fitina. Kai ba wannan ba ma, ina da labaran da ya fi haka. Wani mugu sai je wai na neman wai kwankwasa ƙofa ya shiga gidansa, wai za su je. Ya ce kai don ubanka, idan aka jefa wa jihar wuta to ina sarautar? Ya ce in kai wasa zan haɗa ka da gwamna. To ka san shegu ne, ba su da dauriya sai gudu. Saboda haka Allah ka buɗe wa 'yan keken nafe sana'arsu. Ku da kuka sai keken nafe kuka ba, to ku daina bautar kuɗi, ku rage musu kuɗin da za su riƙa kawowa. In kuka sa musu abin da ya fi ƙarfinsu za su iya? Ko kuma duk wahalar da suka yi su tara su baku, to su me za su ci? Ko masu dukiya da kuke saya, da mata na cikin gida da masu hali, don Allah matasan nan ku musu rangwame. Kuɗin da za su dinga kawowa ku musu rangwame. Rashin tausayi ba kyau. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wa masu rayuwa a bayan ƙasa, Allah wanda yake sama zai tausaya muku. Wace sama? Inda yake kafin ya sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai. To wa ya santa? Shi wa Allah yana cikin mutashabihu. Saboda haka Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka dawo da Najeriya lafiya da zaman lafiya. Na gode mai tsayarwa, ka bani dama yau sosai. Yawa dan wannan abin ne zan faɗa in yi addu'a in tsaya insha Allahu. Jama'a, ba zan yi shiru ba sai na yaba da waɗanda Allah ya ɗaga darajojinsu. Security sun taka kyakkyawar rawa a gani na ƙofa. Wannan zubi na sababbin security, Allah ya muku albarka, tun daga na gwamnati da namu na 'yan agaji, bijilanti ne, waye waye, duk wanda yake aiki saboda Allah, Allah ya muku albarka. Allah ya rufa mana asiri tare da ku duniya da lahira. Kuma mutane kun kyauta lokacin da ake cikin semi-lockdown, yawa ba ta 'yan corona ba, yawa ta miyagun 'yan siyasa, kun taimaka wa makwabtanku. Wani ya yi abinci an raba har gidan makwabta, wani ya zo ya sai doya ya bayar, ya ba musulmi, ya ba wa'anda ba musulmi ba, kuma shi musulmin ne ahalin sunna. Ire-irensu da yawa. Wani ma an samunsa ya kai samu, ya ga an kwana biyu sai ce ya yanka kaza nama a yi babban romo a sha. Duk wanda ya taimaka wani, Allah ya taimake shi. Allah ya ƙara wannan babban birni na jihar Filato Jos albarka. Allah ka zaunar da jihar Zamfara lafiya. Allah ka zaunar da jihar Katsina lafiya. Allah ka zaunar da jihar Niger lafiya. Allah ka zaunar da jihar Sokoto lafiya. Allah ka zaunar da jihar Filato lafiya. Allah ka zaunar da jihar Bauchi lafiya. Allah ka zaunar da jihar Gombe lafiya. Allah ka zaunar da jihar Adamawa lafiya. Allah ka zaunar da jihar Borno lafiya. Allah ka zaunar da jihar Yobe lafiya. Allah ka zaunar da jihar Jigawa lafiya. Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ka zaunar da dukkan jihohin Najeriya arewa da kudu lafiya. Yan Boko Haram masu tuba, Allah ya karɓi tuban. Allah ya raba ku da tuban mu zoro. Yawwa, wa shuruɗin taubati annadamu alama fata wani yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umurihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha wa tarkul wa radul mazalim in qadara ala zalika. Jama'a, mu wanda suka tuba addu'a ko wani zai ja, to in ya ja ma mu ba za mu bi shi ba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mun muwa muna son masu tuba. Wannan yara matasa, Allah ya muku arziki mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Wanda yake saitin wa'azi na, Allah ya maka albarka. Ka ƙara mana mintoci, mun gode. Yawwa, kai mutumin kirki ne. Allah ya rayar da kai, ya rayar da gidanka. Allah ya taimake mu, taimako na duniya da taimako na lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Wannan nana ta bayani yana kunshe ne da jama'a mu karewa Allah mai girma da ɗaukaka yabo da godiya da ya ba mu ikon ci gaba da bauta masa a masallatanmu na Juma'a cikin walwala da haɗin kai da kasuwoyinmu da dukkan sauran gurare na harkokin rayuwa. Ana godiya ga Allah ne da aikin da Allah yake so. Da haka mu je mu ta karatu Alƙur'ani da hadisi, mai istighfari, mu nemi Allah yafiya da gafara. Kuma na amfani da wannan dama na addu'a ga manyan malama na sunna da suke taimakawa a ƙasa da waje wajen jan hankalin mutane, nuna mana mahimmancin lafiya da zaman lafiya. Na kan gaba kamar su Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugabannin majalisar malamai duk gaba ɗaya da na gudanarwa da jagororinmu na 'yan agaji duka, Allah ya saka musu da alheri. Kuma Allah ya saka wa sarakunan da suke ba da haɗin kai wajen tsaro da alheri. Waɗanda suke haɗa baki suna sayar da talakawansu, Allah ya gaggauta tubansu. 'Yan taurin kan cikinsu, Allah ya raba su da makamansu. Kuma na amfani da wannan dama in yi addu'a ta musamman ga gwamnan jihar Nasarawa, Alhaji Sule Abdullahi Sule. Wallahi wannan bawan Allah, aikin da ya yi mana jiya a jihar Filato, ya ɗebo dukkan manyan mutanen Nasarawa ya taho ya tara da na nan Filato, aka haɗu da gwamna, aka yi wa jihar addu'a, ya ba da nasihu, aka zauna aka fahimci juna, aka yi yafiya. Allah ya ɗora mar a mizanin lada. Wanda ya karatu da wanda bai karatu ba daban. Alhaji Sule, ko ma kun san alarama in ya ja mar baki, in ya kwale mu ma sai kwaikwayawa watakila. Bayan haka kuma, wallahi a makon can da ya wuce ne kwane ne, ya je an yi wani taro, aka je buɗe masallacin Juma'a a Azara. To da ya je kawai gaba ɗaya sai ya shiga ya hau kan mumbari, ya ce ni ne gwamnan jiha, ni ne liman. Ya raraka huɗu ba irin ta su Malam Jafar ɗin nan da ka. Allah ya ƙarfafa wa gwamnoni shiga makaranta da koyon ilimi. Allah ya raba mu da gwamnoni birgima hankaka. Allah ya taimake mu. Sallallahu alaihi wasallam.